والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda shi dai da 11 ga watan 3, 2025 miladiya. Yau shi ne darasinmu na 11. Za mu tashi cikin Suratul Baqara, shafi na 9, aya ta 60, wa idh istasqa Musa liqaumi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh istasqa Musa liqaumihi, haka kuma ka ambata wata ni'imar yayin da Annabi Musa alaihi salam ya nemi shayarwar Ubangiji domin mutanensa, faƙulna, nan take sai muka ce, idrib bi asaka alhajar, ka bigi wannan dutse da sandan nan taka, fanfajarat min 12 aina, yana dukanta kawai sai idan ruwa 12 suka farko daga cikin wannan dutse. Qad alima kullu unasin, kowace jama'a sun san mashrabahum, gunda za su sha. Kulu washrabu, muka ce ku ci ku sha, min rizqillah, daga cikin arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a ban ƙasa kuna haifar da safuri irin na barnar dan wani kada ya ɗauka a wurinku a ita wannan kala ta barna. Wa qultum ya Musa, kuma ku tuna yayin da kuka ce ya Musa, lan nasbira, ba za mu taɓa iya haƙuri ba, ala ta'amin wahidi, akan abinci kala ɗaya tak.
Fad'u lana rabbak, kawai ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu, cikin abin da ƙasa ke tsirarwa, min baqliha, na dangin buqul, ganyayyaki, su salak, su abin da ya shafi kabeji da sauransu, wa qithaiha, da dangin su qitha, dangin su kankana da wato ainihin wasu abubuwa makamantansu, wa fumiha, da kuma dangin fum kaman tafannuwa ko wake kamar yadda suke faɗa, wa adasiha, da kuma adas, wa basaliha, da kuma wannan dai albasa sananniya wadda dai ƙasa take fitarwa. Qala, Allah ya ce, Annabi Musa sai ya ce musu alaihi salam, atastabdiluna alladhi huwa adna, yanzu kwa nemi canji da abin da yake mafi kaskanci, billadhi huwa khair, a madadin da yafi zama abin da yafi zama alkhairi? Suka ce su dai haka suke so. Sai Allah ya ce da su, ihbitu Misra, shikenan ku sauka wani gari ko ku sauka Misra, fa inna lakum ma sa'altum, lalle abin nan da kuka roƙa ya tabbata nan gare ku. Wa duribat alaihim dhilla, aka buga musu gurbin talauci, wal maskaskanci, wal maskanatu, da gurbin talauci, wa ba'u, kuma sai gashi sun dawo, bi ghadabin, da wani nau'i na fushi na musamman, min Allah, daga Allah. Dalika bi annahum, abin da yasa haka ta faru saboda su kanu yakfuruna bi ayati Allah, sun zanto suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyin, suna kakkashe annabawan Allah, bi ghairi al-haqq, ba tare da haƙƙi wanda yake sananne na shari'a ba. Dalika bima asaw, wannan abin ya same su na fishin Allah saboda bijirewa da suka yi ma Ubangiji, wa kanu ya'tadun, kuma suka zama suna ƙetare iyaka, suke tsallake inda Allah ya shata musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da lissafa ma Banu Isra'il ni'imomi wanda Allah ya ce su tuna su gode wa Allah, musamman wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun ji cewa a gaba ƙarshe da makaranta sun nemi ganin Allah iri-iri, nan take Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai tsawa ta kama su saboda abin da suka yi baya jiran a ɗaga musu kafa, shi sa kaufa suna cewa arina Allah jahara fa akhadathum as-sa'iqa, suna cewa kamar yadda yake anan, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, to nan take sai tsawar ta kama su, nuni akan cewa Allah madaukakin sarki da ka'idan nan tasa, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya riga ya hukunta, ya tsara, akwai abin da mutum zai naka tobara, to nan take abin zai bi shi. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflit. Duk wanda zai zalunci, akwai layi da Allah ta'ala ya tsara ya shata, akwai limit da Allah ya yi na iya zaluncin da ɗan adam zai yi wanda hakan zai bayu a jirkinta masa. Ɗan adam yana yin wani zaluncin, Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta ɗaukan mataki a kansa sai ya mutu. Ɗan adam yakan yi wani zaluncin, Ubangiji ya ɗau mataki a kansa kafin ya mutu, kuma bayan ya mutu nan ma ya ɗau mataki a kansa. Ɗan adam yana yin wani zaluncin da Allah zai ɗaga mai kafa da nufin ya buɗa masa tunani, ya sa masa da na sani, ya tuba iyafe, ba zai kama shi ba. Akwai kuma zaluncin da ɗan adam zai yi wanda ƙudurar Allah ta hukunta nan take zai ga abin da zai same shi, nan take zai ɗau mataki a kansa. Irinsa Banu Isra'ila suka yi, ba sa jiran a ɗaga musu kafa, ba sa jiran ai abin nan, shi yasa tsawar nan take ta kama su saboda munin maganar da suka yi, saboda matakin da suka ɗauka na wannan abin cikin sani. To ni'imar da Allah ya yi musu, wanda Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su Banu Isra'ila su san da ita, shine ta da su. Idan da Allah ya ga dama, ba dan kasancewar annabin Allah yana cikin su, Annabi Musa ba, inda ya dinga magiya Wajen Allah ya raya su, idan ga cewa ɗin nan, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi, ya Ubangiji, da ka so hakan, to da ka halakar da su kafin yanzu har ma da ni ɗin. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yana nufin Allah kada ka halakar da mu da abin da wawayenmu suka yi. To nan Allah ce thumma ba'athnakum, muka tashe ku din, muka ba ku rai, kuka ci gaba da rayuwa. Duk wannan ni'ima ce ta Allah, sai ce dan ku gode. Sai Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, ga wata ni'imar, muka inuwantar da girgije a kanku, hadiri ya zo ya muku ne inuwa. Wa anzalna alaikumul manna, muka saukar muku da wato mannu, kamar darba, ko a ce duk wani arziki mai sauƙin samu kuma mai daɗi, wasalwa, da kuma gasasshen tsuntsu. Muka ce kulu min tayyibati, ku ci daga daɗa ɗan tsarkakan halas na ma razaqnakum, abinda muka azurta ku da shi. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Nan ma a dunkule Allah ya faɗi me yasa abin ya faru. Bayan sun tsallake ruwa, kamar yadda muka karanta a baya, an zo Annabi Musa ya tafi miƙati, ya dawo ya tarar da su suna bautar ɗan maraƙi. An zo an yi hukunci, an ƙone ɗan maraƙi. An zo an yi hukunci na faqtulu anfusakum, nan ma duk ta wuce. To yanzu sun bar Masar, kamar yadda muka gani, sun bi ta teku sun wuce, sun tsallake rafi. Yanzu suna da buƙatar gari, suna da buƙatar gari. A ƙa'ida ta ɗan adam, ɗaiɗaikun mutane su ne suke da dama gajeriya ta samar da gari da gurin zama da hankali da hankali. Misali a ce Kano ko a ce gari kaza, wani mutum ne ya zo da familinsa alal misali ya sauka, kaga ɗawainiyar su ba ta da yawa idan ba su wuce irin 10, 20, 30 ba. Za su iya ɗan samun gurare da gindin bishiyoyi da ɗan guri su ɗan yi ɗakuna, su ɗan yi wani abu su rufa, sai kuma zo samar da gidaje na zaman dindindin, su samar da gunda za su dinga noma, su samar da gunda zai zama gari ne, albalad ko alƙarya wanda yake gari. To wanda yana da buƙatar jan lokaci. To a nan kuma al'umma ce guda, ana maganar sama da mutum 70,000. To kaga wannan al'ummar suna da buƙatar tanyo na lokaci guda, kamar yadda ko yanzu aka yi yaƙi, ƙasashen da ake yaƙe-yaƙe da garuruwan da ake tasa, za ka ga dole ba damar lokaci guda gari guda a saman musu mafaka ko a gina gari guda, sai an musu ɗan tanti haka sun ɗan zauna wanda yake na wucin gadi, daga baya sai a gina musu gari ko dai garin nasu ya dawo. Sannan Banu Isra'ila suna da gata a gurin Allah jalla wa'ala, sun saba cewa komai Allah shi yake musu. San su kamar yadda zamanin Annabi Yusuf alaihi salam, ai sun zo sun tarar da Misra a gine ne, kakanninsu sun tarar da Misra an riga an masara ta, an yi ko duk abin da ɗan adam yake buƙata ya rayu a gari, Misra tana da shi. Sai da haka sun zo kuma zuwa official, dan sun zo a ƙarƙashin minista na finance, shi Annabi Yusuf da ya ce udkhulu Misra insha Allahu aminin. Kuma kafin su zo an san da zuwan su, gwamnati ta san da zuwan su, lokacin da ya ce idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Ku tafi da rigar nan tawa, ku jefa ma babana, zai dawo yana gani, kuma daga nan ku taso mini, ku zo mini da iyalanku gaba ɗaya. Tunda zuwa ne a ƙarƙashin hukuma, kakan su zo mai yiwuwa an tanada musu komai, kuma zai yiwu hakan, musamman ma tunda wato babban wato ɗan cikinsu shi ne kusan wanda yake riƙe da maƙogaron gwamnatin Misra, harka ta finance, kamar yadda ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kaga tuni kenan an tanada musu gidajen zama, an tanada musu ayyukan yi, an tanada musu inda yaran za su dinga karatu, an tanada musu dukkan wani abu da ɗan adam yake buƙata, tunda dama Misra tun kafin wannan lokacin tana nan, dan tun zamanin Annabi Ibrahim, kama kuma wannan da shekaru, ko tsohuwar daula ce Wanda sama da shekara 5000 a lokacin ma da suka zo Misra dama akwai ta. To da suka fita da Annabi Musa, suka ga cewa suna tare da Annabi Musa, shi kuma Annabi Musa alaihi salam kalimur Rahman ne, duk wani abu da yake so nan take kan tambayar Allah sai Allah ya bashi. Ne da cikin wani athar wanda Ibn Qayyim rahimahullahu ya ambace shi a littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a cikin manzilatu du'a, yake cewa wani athar daga Annabi Musa yake cewa, ya Ubangiji, akwai abubuwan da nakan so na roƙe ka a matsayin addu'a kai mun, sai na kama abin yayi kaɗan roƙe ka. Sai Allah ya ce ma da Annabi Musa, ya Musa, ko da kana kan abin hawarka sai tsimangiyarka ta faɗo, kake so ka sauko ka ɗauke ta, kan ka sauko ka roƙe ni. Ko dabba ka zo za ka sa a cikin ciyayi ta yi kiwo, kan ka sake ta ka roƙe ni. Ko gishiri za ka zuba a abincinka, kan ka zuba ka roƙe ni. Nuni akan cewa babu wani abu da ya kaɗan a ce ka roƙi Allah shi, babu kuma wani abu da ya girma a ce bawa ya roƙi Allah shi. To a nan bayan an yi wannan, sai suke da buƙatar gari, su samu gari wato ginanne kamar da suka samu Misra a gine, ko dai don shagwaba da Allah ta'ala ya riga ya shagwaba su, ko kuma a'a, wurin da suke sahara ne, wurin da suka tsallake ruwan, sun bar Misira sun tsallake ruwan, gurin sahara ne, sai da haka babu inda za su samu ƙasa da za su yi gini, babu wata bishiya ba za ta yi ɗaukar su, sai suka buƙaci su samu wuri da za su dinga samuwar nutsuwa. To saboda Allah bai taɓa manta da bawansa ba, Allah duk wani abu da ba za ka iya ba to zai maka. Duk wani abu da ya baka sababi wanda idan ka bi za ka samu, to in ka ƙi bin sababin Allah shi ma ba zai baka ba. Amma abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta, wannan abin dama ba za ka iya ba, to shi da sababin da sabauta abin sai Allah ya ɗauka gaba ɗaya. Sanda kana cikin cikin mahaifiyarka, Allah ya san ba za ka iya nema ba, sai ke baka kake ci a kyauta. Sanda aka haife ka, Allah ya san ba za ka iya nema ba, sai yake fito maka da shi daga jikin mahaifiyarka. Sanda aka yaye ka, Allah ya san ba za ka iya tashi ka nema ba, sai ya hore wa waɗanda suke manya masu ƙarfi, su kuma su nemo su baka. To lokacin da kai ƙarfi kai ma, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka izini ka tashi ka bi sanadi ka nema, shi kuma sai ya baka. Ba wani abu da za ka samu face sai da sababi. Bin sababi wato wani ɓangare ne na tawakkali. Nana Maryamu alaiha salam tana ɗauke da ciki na wata 9, bar cikin da yake na sa'ar aihuwarsa, amma da ta buƙaci taimako, Allah bai ba ta kai tsaye ba sai da ya ce ta bi sababi. Wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla tasaqata alayki rutaban janiya. Ga ta mai ciki, ga ta a jeji, duk da haka sai da aka ce ta girgiza kututturen dabino, zai faɗo mata da ɗan itaciya wanda ke jiki, wanda ɗan mai naƙuda take buƙatar abincin jiki wanda za ta ci. Kaga sai da ta yi wannan Allah ya bata. Saboda haka sai an yi riko da sababi. To saboda haka nan ma suka ce da suka zanto ba za su iya wa kansu rumfuna ba, ba za su iya wa kansu ɗakuna ba. To da rahamar Allah sai yake bin su da girgije, duk inda suka je girgizen ke bin su ne musu inuwa. A cikin wannan ni'ima ce da Allah ce wa zallalna alaikumul gamam, muka inuwantar da girgije akan ku. Wannan kuma na nuna maka wani abu, ba girgizen da ya isa ya motsa face da izinin Allah, ba girgizen da ya tsaya face da izinin Allah, ba girgizen da ya tafi face da izinin Allah. Ashe komai yana motsawa ne da izininsa. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, da abin da ya tsaya cak da abin da ya motsi da daddare ko da rana nasa ne subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran, Allah ke aiko iska don ta yi bisharar zuwan ruwan sama, sai kuma ya samar da hadiri. Shi ne yake samar da hadirin, shi yake masa umarni tafi can, tafi can, tafi can. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cikin hadisansa masu tsarki, wata rana wani bawan Allah yana tafi a daji, sai kawai ya ga hadiri ya haɗo. Hadirin nan na haɗowa, sai ya ji a cikin hadiri ana magana ana cewa isqi hadiqata fulan, Je ka shayar da gonar wane. Iya ɗaga kai bai ga kowa ba, amma daga cikin hadirin ya jiyo magana. Yana ɗaga kai sai ga wani hadiri ya ware daga cikin dunkulallun hadirin, ya yi wani ɓangare. Sai mutumin nan ya bi hadirin a guje, sai ga hadirin ya je setun wata gona, ya tsaya ya zub da ruwa, ya zub da ruwa, iya gonar ya jika wannan hadirin. Shi kuma wannan mutumin da abin ya bashi mamaki, ya riƙe sunan mai gonar da aka ce hadiqatu fulan, sai yake so ya san waye wannan nan. Sai da haka da ya duba gonar sai ya ganta a jikin wani gari ne. To galibi in kaga gona a gari, a jikin gari, to ta masu gonar suna garin. Sai ya shiga garin yake ta tambaya, waye wane, waye wane, har aka nuna masa shi. Ya je gun sai ya ce, kai ne wane wane? Ya ce eh. Kai ne mai gona a gu kaza? Eh. Ya ce na ga abin mamaki yau, kai ko wani irin baiwa kake da ita a gun Allah? Ji ne a hadiri ana kiran sunanka, an ce go hadiri ya je ya shayar da gonar wani, ce na so in kai waye? Sai ya ce to ya san yana da wani aiki da yake na alkhairi, noman da yake yi kasa shi gida uku yake, kaso ɗaya ya ci da iyalinsa, kaso ɗaya ya ajiye na noman baɗi, kaso ɗaya kuma ya raba wa talakawa. Wannan alkhairin da yake shi yasa shi kuma Allah ba zai hana mai ba wa bayinsa ba, jalla jalalu. Mahallu shahid, kaga hadiri yana tafiya ne da umarnin Allah. Ƙwayar ruwa ba ta sauka sai mala'ika Mika'ilu ya auna ta, ba ta sauka sai mala'ika Ra'adu ya nuna mata inda za ta je ta sauka. Ma kamar yadda Malam Qahtani rahimahullah yake cewa, la qatratun illa wa yanzilu nahwaha malakan ala al-akami wal faydani. Da farko ya ce war ra'du say'atu malikin wa huwa ismuhu yuzdi sahaba ka sa'iq al-ad'ani. Yace ra'du, wannan aradin da kake ji, say'atu malikin, kururuwa ce ta wani mala'ika wanda yake wa ruwa tsawa, yake kora ruwa yadda ka san mai dabba da sanda yana kora dabbobinsa, haka mala'ika ra'adu yake kada giragizai. Yace ma min qatba ya ce la min qatratin, duk wani ɗigon ruwa da kaga ya sauka a doron duniya, mala'ika za a yi ko ya duba inda aka ce ya sauka nan ya sauka. Subhanallah. Saboda haka girgije yana motsi ne, yana tafiya da izinin Allah da umarnin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ɗan shekara 25 ko 15 suka yi ko 12 suka yi tafiya ta kasuwanci da amminsa Abu Talib alaihi salam. Da suka yi tafiya zuwa Sham, akwai Bahira ar-Rahib wanda ya gayyaci waɗanda suka zo, tawagar da suka zo da Annabi alaihi salam a cikinsu, ya haɗa musu dina ta cin abinci, yake kula da su ya gano waye wani mutum a cikinsu. Da ya zo sai ga hatimin annabta a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin cin abinci, sai tara riƙe hannunsa, yace wannan waye ya zo da shi wannan yaro? Aka ce mafi wannan yatimu baiti Abi Talib, Abu Talib ne ya zo da shi. Yace to wannan mutumin kada a je da shi Sham, domin alamu ta ya nuna cewa wannan ne annabin ƙarshen zamani, kuma Yahudawa suna nan a Sham, tsoro na idan aka je da shi wani sharri zai iya faruwa a kansa, a koma da shi garinsu. Aka ce da me ya gane? Ya ce ya hango su tawagarsu, yana cikin sauma'arsa, amma yana ganowa duk inda annabi ya shiga sai ya ga hadiri yana ban sai ne masa inuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan tun kafin wato ainihin ya zama annabi ake masa wannan tafiyarsa Sham. Saboda haka girgije yana tafiya ne da umarnin Allah. Saboda haka ko kai ka ga ya zo ya maka inuwa, ba ya ka kawai ba ne ya zo ya ma inuwa, Allah subhanahu wata'ala ne ya rubuta wannan. Saboda haka yanzu ga al'umma da yawa, kamar yadda ake cewa 70,000 ko sama da haka, babu rumfar da za ta iya ɗaukar su, babu shi da za ta iya musu inuwa. To sai Allah ya dinga bin su da girgije, duk inda rana ta fito sai wani hadiri ya fito a gun. Kuma kowa ya san yanayin sahara, sahara bata cika samun hadiri ba, amma da yake Allah ne yake so ya kula da su, sai kai musu wannan hadirin. Baka fi su gata kai da kake cikin ɗaki kai rumfa ba, kai ma Allah ne ya baka. Baka fi su gata ba kai da kake gindin bishiya, inuwar ta bishiyar Allah ne ya maka. Kamar yadda yake mana magana akan ita kanta inuwa ayar Allah ce, alam tara ila rabbika kayfa madda dhil Walau sha'a laja'alahu sakina thumma ja'alna ash-shamsa 'alayhi dalila thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira. Ice ba za ka yi kallon irin na ayar Allah ba zuwa ga aikin Ubangijinka, irin yadda ishin fuɗa inuwa? Da Allah ya ga dama sai ya tsaye da inuwa tak, amma sai sa rana take tafiyar da inuwa, jalla jalalu. Saboda haka Allah ya yi bani Isra'ila wannan ni'ima. Sannan kuma ya ce wa anzalna alaikumul man. Idan Allah ya so al'umma ta rayu, bai so ya kashe ta da yunwa ba, to ya san yadda zai ciyar da bayinsa. Idan akwai sababin da zai iya yiwuwa ka bi ka ci da kanka, ka haɓaka rayuwarka, ka siyar da rayuwarka gaba, in ka ƙibi to sai rayuwarka ta ci baya. In babu wannan sababin da kai za ka iya, to Allah sai ya maka, jalla jalalu, kamar yadda muka faɗa a baya. Sai da ka yanzu sun tsallake ruwa, sun je cikin sahara tsakiya. Yanzu da rana an samu sauƙi, inuwar girgije za ta dinga lulluɓe su. To ya za su yi? Sai sun jira damuna ta zo, su yi noma, su noma abin da za su ci. Kuma a wancan zamani ba zamani na irin namu ballantana a ce gwamnati tana da wani abinci na palliative da za ta yi musu, na ɗan rage musu raɗaɗi, duka babu wannan. To Allah sai ya musu nasa da kansa, sai ya dinga saukar musu da arzikin. Kamar yadda na faɗa, duk abin da ba za ka iya ba, ya san ba za ka iya ba zai ma, amma abin da za ka iya da ban sababi ka ƙibi, to in baka bin sababin ba baka samu ba, karka ce Allah bai maka ba. Me yadda muka ce, kana cikin ciki ya san irin nau'in da kalar da ƙarfin da ƙwarin abincin da kake buƙata, iya shi yake kai maka. Lokacin da kai fi ƙarfin wannan abincin, ya san kafi ƙarfinsa, sai ya kawo maka wani daban. Haka kuma in ka fito duniya iska ta bige ka, nan ma ya san irin kalar abincin da zai baka, jalla jalalu. Bai taɓa kaiwa mamanka rabanka da za ka sha a cikin mamar wata ba, sai dai a maman mamanka ka sha. Lokacin da kuma ka girma, ya san inda kake, sai kai maka arzikinka. Wani bawan Allah ya taho zai tafi neman kuɗi, sai ya fita ɗan jeji haka da yadda zakarsa, sai ga wato akan hanya irin ta ƙauye ƙarama, sai ga kadangare yana nema ya taho inda yake. A ƙa'ida irin wa'annan ƙwarin in sun ga ɗan adam gudu suke yi. Sai ga kadangaren inda yake towa nan ma kadangaren yake tahowa, sai ya tsorata. Da ya tsorata, tun da yawanci dama irin waɗannan abubuwan da ƙwarukan, wani lokaci in kaga sun yi kanka, ko da akwai sharri na aljanu ko wani abu da ya makamancin haka, sai kai ta kanka. Mutumin sai ɗan tsaya, sai ga dai kadangaren nan yana ta wayo kansa. A'a, sai buga kafa haka, alamun idan kadangaren ma da wani abu ya zo kaga zai tsorata. Sai ga kadangaren bai ma motsa ba. To abin da kwakwalwarsa ta bai ce, to wannan kadangaren baya ji kenan. Da ya haka da hannunsa ya ga ko juyawa bai ba, da ya ƙura ido sai ga baya gani. Kadangare bai ji bai gani, amma kuma ya gan shi a ƙunshe ƙulƙul. Sai ce ikon Allah, shi ko zai tsaya ya ga yadda wannan kadangaren yake cin abinci. Ashe kusa da raminsa ne. Da ya kwana ya je bakin raminsa, sai ya tsaya shi kadangaren, sai ya buɗe bakinsa haka. Shi kadangaren buɗe bakinsa ke da wuya, bai san taya aka yi ba, kawai sai ga wata tururuwa kurkur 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 ta zo, sai ta shiga bakin akan kamar bakin nata yana kan hanyarsa, sai ta haura za ta shiga. Tana shiga kawai sai cinye ta. Ikon Allah, sai ga wani ƙwaron ma ya taho kurkur kurkur ya bi ta bakin kadangaren, a cewar hanyarsa ce, sai cinye. Iya tsaye sai da ya ga ƙwari ƙwari da yawa, ya ci ya ci ya ci, kawai sai ga koma rami. Ya ce subhanallah, wato tun da ya hana shi ji, ya hana shi gani, to a inda yake zai kame abinci. Sai da kai ma wato Allah subhanahu wataala ya baka ji, ya baka gani, ya baka hikimomi. An ka zauna a ɗaka baka nema ba, za ka mutu kuma baka ce Allah ya hana ka. Amma idan ka tashi ka nema kuma ka bi hanyar da ya dace wajen neman, dan shi ma sai ka kula, ba kurin da ka ba. Bai da wani bawan Allah aka ce wai yayi masa malami ne, lecturer ne, professor ne, ya ce ya je Enugu, wata tafiya ta kai su, a tashar mota suka ga Bahaushe yana tallan carbi. Su da yake malaman jami'a ne, suka ce ikon Allah. Suka zo suka same, suka ce malam, kai ɗan ina ne? Ya ce ɗan Kano. Carbi kake sayarwa? Ya ce.
Ce dan Allah, masu sallah a wannan tashar ƙwaya nawa ne gaba ɗaya? Sau nawa carbi ya lalace? Sau nawa aka zo aka saya? Sau nawa aka samu abinci? Haba bawan Allah, ya ce ga inyamurai a Kano suna can suna samun manyan kuɗi, kai kuma ka zo garin tsabar toshewar basira ka ce carbi za ka sayar. Yaushe carbi ya ƙare har aka saya? To kaga wannan, in ba basira mutum sai ya je gunda bai dace ya yi sana'a ba, ya ce zai sana'a, kuma in ya samu ciniki yana zargin cewa Allah bai bashi ba. Ya baka je gunda za a saya ba za ka yi abin nan. An gane ko? Sai ka dubi yanayi, sai ka dubi buƙata, sai ka abubuwa da yawa wanda za ka karanta wanda zai nuna maka cewa eh, wannan sana'ar za ta yi a lokaci kaza. An gane ko? To sai ka bi irin wannan, to sai ka abin nan. Saboda shi ne ma'anar hankali da Allah ya ba ɗan adam. Hankali da Allah ya ba wa ɗan adam. Ita akuyar gidanka, tun da ka kama ka ɗaure kuma ba ta da ilimi, ba ta da basira, to dole ka nemo mata kuwa ko don buƙatar ka a gunta. An gane ko? Domin Allah ta'ala idan yana son ka ko abu ya amfane ka, sai ya sa maka buƙata a gun wannan abu. Sai da ka dan buƙatar ka sai kai masa abin da yake so. Allah kenan gatan bawa. Shine wannan abin da Bahaushe yake nufi kenan. Abin da nake nufi, ba yadda za a yi ka tsaya ka ƙi nema ko ka nema ba tare da wato nuna ƙwarewa, baka ƙware a wajen nema ba, wato ka dinga zargin cewa ba ka samu. Allah ta'ala in dai ka tashi ka nema kuma ka bi sababi yadda ya kamata, insha Allah za ka samu. Amma hakan iya rabon da ya shata maka jalla jalaluhu. Duk ƙoƙarinka, iya rabon da ya shata maka a rana shi za ka samu, a wata, a shekara. Kuma inda baka san cewa ya iyakance kaza za ka samu ba, to ba za ka iyakance ƙoƙarinka na nema ba ka ce ai ka iya wannan kawai za ka samu. Misali, ka fita nema ka samu 1,000 a sa'ar farko, to ba ka ce to iya abin da Allah ya hukunta za ka samu ba, 1,000 bari ka koma. A'a, ka buga, wataƙila wata dubun tana gaba, wataƙila ma 100,000 ce a gaba, miliyan ce ko abin da ya kama da haka. Wannan kaga fahimtar Allah kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da kuma ɗan adam za ku dogara da Allah kamar yadda tsuntsu yake dogara ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu kullum zai wayi gari cikin sa a ɗakale, amma kan yamma kuma cikin sa ya cika fal. To amma tsuntsu fa nema yake yi. Kafin ka tashi da asuba kana jin tsuntsaye suna wucewa ta kan gidanka, idan hanya ce sun fita dawa nema. Yana daga cikin abubuwan da ake misali da shi wajen ne sammako wajen nema. Shi ya riga yadda in ya fita Allah zai bashi. Saboda haka wanda bai fita ba zai ce ya dogara da Allah ba. Wanda yake zuwa nema shine wanda ya dogara da Allah. Almuhim dai a nan Allah ya biyo su da wannan. To da Allah ya san ba wata hanya yanzu da za su jira su yi noma su samu abinci, ba dabbobi da za su yanka su ci nama, sai Allah ke saukar musu da alman. Ita kalmar mannu, malamai suka ce duk wani arziki da kake samu ba ti siddan, wato ba wata wahala, ba wata wato wahala ka same shi, wannan shi ake kira mannu. Duk arzikin da kake samun sa cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba, sanda kana ciki irin sa Allah ya baka, sanda kana yaro iyayenka suna ta shan wahala, irin sa Allah ya baka. Da ka zama ƙato garjeje yanzu kuma mannu ya rabu da kai, sai ka tashi ka nema, kai ma ka nemi naka, ka sha wahala don ka san ma ƙimar wahalar da iyayenka suke sha wajen samo maka. So da ka almannu wasu ka fassara ta da wato abin da ake kira attaranjabil. Wani abu ne wasu malamai suka ce da yake sauka kamar kankara, irin snow ɗin nan da take sauka a ƙasashen Turai da wasu gurare masu irin wannan. A daddaskara ka zai sauka da daddare, da safe dai ka zo kana yanka kana ci, ga sanyi ga zaƙi. In ka ga dama zai maka amfani a matsayin ci, a matsayin abin sha, shi kaɗai wannan abin. Sannan kuma ga nama asalwa, naman tsuntsu, ittifaqan ba nama wanda bai da cutarwa sosai a jikin ɗan adam kamar naman tsuntsu. Naman tsuntsu a tsairin sumana, ko a aljanna ma naman tsuntsu ne, ba naman saniya. Wa lahmi tayri mimma yashtahun, da naman tsuntsu wanda suke sha'awa, shi jiki yake bi.
Wato wannan abincin da Allah ya ba su, abinci ne wanda yake natural, daga sama Allah yake saukar da shi. Da daddare yake sauka shi wannan attaranjabin din. Shi kuma tsuntsun gasashe shi ma sauka yake yi, ga mai ɗibi ga mai sanyi. Ka ci nama a gashe ba sai an yanka ba. Ka ci wato wannan kuma ga sanyi ga kuma zaƙi, haka za su yanka su ci. Saboda nan take kullum kuma ba noma ba kowace wahala Allah yake saukar musu da wannan. Dan Allah wannan ba babban ni'ima ba ce? Wannan babban ni'ima ce Allah yi wa Banu Isra'ila, wanda ba dan wannan ba al'ummar su sai ta lalace, ba dan wannan ba al'ummar su sai ta ƙare. Allah bai bar su da yunwa ba. Saboda haka hakikatan ɗan adam idan kaga yana jin yunwa ko yana faɗawa a matsala ta yunwa, in ba jarrabawar Allah ba to ɗayan biyu ne in ji malamai: ko ragwanci ko jahilci, ko na uku shine zalunci. Idan aka samu zaluncin shugabanni, to babu shakka a iya samun yunwa. In aka samu raganci a cikin al'umma na rashin nema, wannan ma a iya yunwa. In aka samu jahilci wanda ake cewa wani abu akan matar sarki, ba a bincikawa a albarkokin ƙasa, an tsaya an miƙe ƙafa an dogara da wani abu ba noma ba, to nan ma za a yi yunwa. An gane ko? Amma ƙasa tana da albarkar da da za a tsaya a yi noma ta haƙiƙa, to ba wanda zai shiga yunwa, tunda Allah ya riga ya budget na duk abin da za a ci har duniya ta nade, kamar yadda yake cewa wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Allah ya yi budget din duk abin da za a ci a duniya a kwana 4. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi sahihi ya ce arzikin da Allah ta'ala ya saukar a duniya daga farkon ta har ƙarshen sa, dangane da arzikin da yake ya ragu a gurin Allah, kamar ɗayan ku ne tsoma yatsansa a teku ya tsame, wannan danshi danshin da yatsansa ta taɓo na teku shi ne duk wani arziki da za a ci a duniya. Abin da ya rage a teku shi ne arzikin Allah da ba zai kare ba, jalla jalalu. Kai dai ka nema, ka bi hanyar da ta dace. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Saboda haka ya ce wa dallalna alaikumul gamam wa anzalna alaikumul man. Kowanne ni'ima ce daban. Inuwa dan kan rana ta babbake su ta ƙone su, abinci an musu fata su an mata inuwa, cikin su an mai inuwa shi ma da abinci, wato kamar yadda Allah ya wa annabi Adam a aljanna, ba tsaraicin zahiri ba tsaraicin batini, saboda ita rana daga ciki za ta lalata fata, suna cikin sahara, za ta lalata musu kayan da suke sawa da wuri. To amma wannan inuwar za ta sa fata su ta ƙara kyau, abin da suke ci cimakar yana tsurowa a jikinsu zai gyara musu fata, sannan jikinsu zai zauna lafiya. Saboda ainihin wannan yanayin in ka gama ana buƙatar likitanci sai na gaggawa, sai da sai su daɗe su rashin lafiya ba. Irin wannan abincin da yake sauka tun da ba artificial ba ne, bai da wani side effect wanda zai cutar da lafiyar su, sai ya zama abinci ne mai rai da motsi daga Allah, ba larura a cikinsa, lami lafiya za su ci, matuƙar sun ci shi ta yadda ya dace, matuƙar sun ci shi gwargwadon buƙata. Domin abu ko da abu ne na ɗabi'a, in baka ci shi yadda ya dace ba zai iya cutar da kai, in baka ci shi gwargwadon buƙata ba zai cutar da kai, amma in dai ka ci shi yadda ya dace gwargwadon buƙatar Allah, da jikinka zai zauna lafiya. Mun san harka ta abinci matsala ce mai mahimmanci ƙwarai, wa'anda akwai likitocin abinci idan suna ma gaya maka tsari na abinci wanda idan da ɗan adam zai bi ya ci abincin da ake cewa balance diet irin wannan, to bi idnillahi ta'ala jikinsa zai zauna lafiya. Allah ka datar da mu. Allah ya saukan musu da irin wannan abinci wanda yake ne balance din ɗaya, jikinsu zai karɓi lafiya saboda sun samu kansu a wannan. Wa kulu min tayyibat, ka ji ma maganar da Allah ce ku ci daga daɗaɗa, an haɗa duk abin da jikin yake buƙata a daidai sanda yake buƙata, shi yasa kira shi tayyibat. Na farko abinci ko da abu ne abin da yake balance zai daidai a jikinka, in haram ne ba tayyibat ba ne. Idan kuma haram ne ya zama kuma abin a in halal ne kuma abin yana ɗauke da cuta, shi ma ba tayyibat ba ne. Misali, akwai abin da yake halal ne asalinsa, amma jikinka yana da wata larura wanda idan ka ci wannan abin zai sa maka, zai tayar ma da larura, to wannan abin ka ba tayyib ba ne ba, ka kiyaye shi. Saboda haka su ta ɓangaren halal abincin halal ne, saboda Allah ne yake saukarwa, ba nema za ka yi a wajen wani ba, ba sai ka yi ƙodago ballantana a ce a ƙodagon ko ka yi albus, ba sai ka yi kaza ba, ba hakkin kowa, saukarwa ake kowa ya ɗiba.
Gwargwadon bukatarsa. Kaga abinci ne halal zalla, shi kuma na daga cikin abin da ke zaunar da jiki lafiya, halal, cin halal. Duk wanda yake ƙoƙarin kwatanta cin halal, to da izinin Allah jikin sai da dinga zaunawa lafiya, zai samu sauƙin cuce-cuce. Shi ko haram yana haifar da cuce-cuce a cikin jikin mutum, Allah ya kiyaye mu. Sannan tayyibat da Allah ya kira shi tayyibat, babu wani abu da zai cuce su a ciki bayan kasancewarsa halal, kuma abinci ne da zai daidai da jikunan su gaba ɗaya. Babu wanda za a ce wannan in ya ci zai zama masa matsala. Saboda haka in da ya ci shi bisa ƙa'ida da Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha amma ban da barna. Malamai suka ce shine mutum ya ci sama da bukatarsa. Allah ya sa mu dace. Allah ce ma razaqnakum, abinda muke azurta ku da shi. A nan zaka ƙara lura, su da suke cin wannan arziki na baki, Allah ne ya azurta su da shi. Kai ma da ka fita neman, Allah ne yake azurta ka da shi. Wane da yake aiki kaza, wane da yake kasuwanci, wane da yake aikin gwamnati, duka Allah ne yake azurtawa din. Kai da ya zama akwai sababi, watakila ka je ka yi karatu, ka samu certificate, ka yi digiri, ka yi masters ko PhD ko kuma makamancin haka, sai aikin da ake buƙata ya dace da wanda yake mai digiri a abu kaza, ka je fim ɗinka ne aka baka aiki, ko kuma mai masters a abu kaza, ko kuma mai PhD a abu kaza, ko kuma mai experience kaza ake nema. To a hakan da neman da kake yi da cancantar da kai, sai da Allah ya ahala ka, ya sa ka cancanta, ka zama qualifier a cikin abun, sai Allah ya haɗa ka da aikin kuma ka samu aikin. Allah ne yake azurta ka jalla jalalu. Yayin da shi kuma wancan bai ma yi karatun ba, bai san abin da ake yi ba, bai ma san inda hanyar primary take ba, wai san da yana yaron sa bai ma san wata primary ko secondary ko wani digiri ko wani diploma ko wani NC ko wani HND ko me. Shi kuma Allah ta'ala sai ya ce ga ta hanyar da zai ci, shi ma kuma in ya je ine ma Allah ne, Allah nan dai Allah ne yake bashi. Wata rana wani aboki na ba labari, injiniya ne, suna aiki a wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya a Bauchi. Ya ce daidai lokacin da aiki ya fara zama, albashi ya fara zama abin da ya zama nan, ya ce suna zaune, injiniya ne, first class ya fita a jami'ar Bayero, yana aiki a BUK, yana aiki a Bauchi a wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya. A lokacin bai da aure, ya zo irin shopping ɗin nan. Ya ce suna tsaye da shi da wani abokinsa, ko wani ya baka mota, ma'aikatan gwamnati masha Allah, sai ga wani mai tallan lemo yana turawa a baro haka, yana tafe, yana da shaɗi, yana ɗan waƙe-waƙensa, yana sayarwa, yana kaza. Sai yake cewa yanzu haka wannan ma fa da matarsa da iyalansa da komai nasa, kuma da haka yake ciyar da su. Suka tattauna da shi, da ya faɗi abin da yake samu a rana, sai suka ga ba don wannan kwalin ba su ma da ya ajiye su su yi irin ga leman. To in sun zo kuma ba a nan Allah zai ba su rabon su ba, ai jalla jalalu. Eh, ai ya zama hauka kai karatun kuma ana buƙatar karatun na ga je ka ajiye takardar. Ana buƙata, ai kamar mutum ne ya yi likitanci ya kware komai, a bashi takarda, wato ma'ai Ministry of Health ta tabbatar da shi ya zama consultant, a bashi komai, kuma ya je ya ajiye ya ce ba zai aikin ba, kaga ya cuta al'umma. Da ya koyi abu kuma zai amfani al'umma, kuma ya ƙin amfani da wannan. To so da kowa Allah ne yake bashi, min rizqillah, Allah ne yake bawa mai tallan lemo in ya fita, Allah ne mai bawa wanda yake aikin albashi, Allah ne yake ba ma'aikatan KEDCO, Allah ne yake ba ma'aikatan ko ina, Allah ne yake ba su jalla jalalu. An fahimta ko? To saboda haka bin rizqillahi nan dai shine inda yake azurta kan nan, ka gode masa kuma ka dinga buɗe koma kana son ka samu da yawa. Allah ka azurta mu cikin arzikin kai. Ce ma razaqnakum wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba. Kamar yadda kai ma hanyar da Allah ya mata arziki sai kai sassarere da ita, da hanyar ka ta kasuwanci sai kai sakaci, ka tsaya kana wasa da ita, lalace ka kai ka cuci kanka. Ko an baka aiki sai kake wasa da aikin har ta zo aka kakka maka da laifi aka kore ka, kaga nan ma kai ka cuci kanka. Ba ka ce Allah yana ka arzikin ka ba. Aikin da ka fahimci anan Allah yake baka abinci, tsaya ka inganta shi. Annabi alaihi salam haka yace mana hadisi cikin Sahih Muslim, yace ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Matukar ka san abu zai ma amfani, to ka kwallafa ranka akai, ka tsaya ka yi concentration a kansa sosai, amma ka nemi taimakon Allah, ba wai da ƙwarewarka ba, ba wai da dagewarka ba, sai Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin arzikin kuma ka fidda aikin Allah a ciki. Allah ya ce walakin kanu anfusahum yadhlimun, amma kansu suka zanto suna zalunta. Allah ya ce wa id qulna dukhulu hadhihi alqarya Wata ni'ima yayin da muka ce da su banu Isra'il, ku shiga wannan alƙarya. Wasu malamai sun ambaci sunan alƙaryar wai Ariha, wasu suka ce a'a, Baitul Maqdis, wannan Qudus din. A fakulu minha, ku ci a cikin garin, a raga haythu shi'tum, a inda kuka ga dama. A kira'ar Imam Susi shi'tum ragadan, a yalwace, wa kulil baba sujjada. Kaga bambanci, a can da yake a daji ne, Allah yana saukar musu, amma kuma wato yana musu inuwa. To amma yanzu tun daga gari ginanne, hadhihi alqarya ce, gari ne a gine, inda buƙatar su kenan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ansa musu, sai ce ku ci, fakulu minha, ku ci daga ciki. Wanda yake nuna ma in Allah ta'ala ya hore maka arziki ka ci, domin Allah ba ya yi ba ne dan a tara a bari. In Allah ya baka damar ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau dan ka sa mai kyau. In bai baka ba, ka gode masa, ka sa inda ya tsaye da kai. Wauta ne, rashin godiyar Allah ne. Allah ya hore ma ka ci, ka tsaya kana wani kankamo, kana kin ci, kana kin wadata iyalanka. Allah da yake ba shi ne yake cewa kulu, ku ci, ku ci, ku ci, ku ci, ku sha min rizqillah. Shine na ba ce fakulu minha, ku ci a nan garin, haythu shi'tum, inda duk kuka ga dama. Ma'ana kenan gari ya zama nasu, tunda dai duk abin da yake garin Allah ya ba su. Kuma in an kira gari gari, to sai da abin da garin yake rayuwa da garin. La'alla in kasuwanni ne akwai kasuwanni, idan gonakai ne da ake nomawa akwai, in gidaje ne akwai, in makarantu ne akwai. Wannan shi ake kira alƙarya. To ginannan alƙarya Allah ya ba su, kawai sai dai zai su gyara zama, su caccanza, kowa a bashi nasa aikin, tunda duk sanda 'yan adam suka haɗu da yawa, wannan ya nasa aikin, wannan ya nasa aikin, to sai a taru a amfani juna. Amma idan aka ce wane zai nasa aikin, wane ba zai ba, to gari ba zai zauna yadda ake so ba. Dole sai kowa ya nasa aikin, sai gari ya zama gari. Malamai su tsaya su yi nasu aikin, likitoci su tsaya su yi nasu aikin, 'yan kasuwa su yi nasu aikin, kuma ya zama kowanne yana riƙe da kishin garin, yana jin kishin garin, yana jin cewa yana son garinsu ya ci gaba. Yara 'yan makaranta su yi nasu aikin, iyayen yara su yi nasu aikin, gwamnatoci su yi nasu aikin, masana harka ta tunanin rayuwa su yi nasu aikin. To sai gari ya zama gari, sai kaga an zauna lafiya, kamar yadda Allah jalla wa ala ya zaunar da garuruwa da yawa lafiya, ya ba su aminci, kamar yadda ya faɗa: qaryatan aminatan kan mutma'innatan kanat aminatan mutma'inna fa kafarat bi an'amillah. Akwai alƙaryar da tana cin aminci, komai tana da shi, sai kawai ta kafirce wa ni'imomin Allah, suka kauce wa hanya. Sai Allah ce fa adaqahumullahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ɗanɗana musu yunwa da tsoro. Gari ko in ya fada a yunwa da tsoro, gari ya samu matsala. Allah kiyaye. Allah ka kawo mana ƙarshen yunwar da take damun garuruwan mu. Allah kawo mana ƙarshen rashin tsaro da yake damun garuruwan mu, bi haulika wa fadlika ya rabbal alamin. Allah ya ce wadkhulul baba sujjada. To abin da duk ɗan adam bai cika so ba shine doka. Wai shi ya fi son a bar shi sasa kai ya abin da yake so. Allah ya ce ahsabul insan ay yutraka sudan, wai zaton ɗan adam a bar shi sasa kai. Ai ko in an bar ɗan adam sasa kai, za a ga rashin hankali, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law yutan nas bi da'awahum, da za a dinga biya wa mutane da a wasu kawai da mutum ya ce abu kaza kaza ne, ladda rijalun amwala qaumin, da kawai sai wani ya zo ya ce duke suwa na sasa ce. Lakin albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Sai dai da baraka ce abu kaza naka ne, ce to ina shaida. Shi kuma wanda ya ce ba haka ba ya rantse. Wanda ita ce ka'ida. Allah ka datar da mu. Saboda haka Allah jalla wa ala ya ce wadkhulul baba sujjada, ku shiga garin nan a dudduke, wa qulu hitta, kuna cewa hitta, naghfir lakum khatayakum, kuna haka za mu gafarta muku kurakuranku, wa sanazidul muhsinin, za mu sakanta wanda suka ihsani. Allah ta'ala ba zai baka abu haka kawai salin alin mai daɗi ba, sai ya ma jarrabawa, ya gwada ka dan ya nuna maka kaya kayan Allah ne. Idan ka ci jarrabawa, sai ka ci gaba da amfana da ni'ima da baiwa da ya maka. In baka ci jarrabawa ba kuma, wannan ni'ima ta kau. Banu Isra'ila sai suka girman kai. Annabi alaihi salam ya ce fadakalu yazhifuna ala asta'ihim, da aka ce su shiga a dudduke, sai suka dinga jan gindi. An ce su ce hinta, sai suke cewa habbatun fi sha'aratin ko hintatun fi sha'aratin.
To ita ma wannan kalmar da suka faɗa irin ta kamanta wancan ce, ba ta jiran a yi musu, a ɗaga musu kafa. Allah ce fa baddala alladhina zalamu qawla, masu zaluncin nan a cikin su sai suka musanya wani kaulin, kenan ba dukan su ba, alladhina zalamu ne suka canza a qawlan ghayra alladhi qila lahum, ba wanda aka ce musu ba. An ce su hitta, suke cewa hinta. An ce su shiga a sunkuye, suke jan gindi, kuma sun san abin da ake nufi a dudduke su, Allah ne ba za su ba kawai. Ka san haka wani mutumin yake, to kaga wai shi ne in daidai, shi ba ya son yi daidai. In ka ce mai ya tsaya, sai ya lankwashe a lankwashe, wai ba zai tsaya tsab ba. In ka ce ya zauna, sai ya dan kantare kawai. Wai shi a ɗabi'arsa, sai da shaidan yana damunsa, yayi abin da ake so ne ba zai ba. Ana samun mata masu irin wannan ɗabi'a, ita kawai wai in dai ta aka yi to sai ta yi ba daidai ba, amma an a ra'ayin kanta ne ta yi daidai din. Ana samun ɗalibai yara ƙanana masu irin wannan, in ka ce tsaya a nan, to ya ɗan ƙara gaba. In ka ce dawo nan, sai ya tsallako gurin ya kuma dawowa gurin. To ɗabi'ar banu Isra'ila kenan. Sun faɗa, wai kaka ɗauka ba bai gane ba ne, ya gane, kawai wai ya yi daidai din ne, a'a, shi ba zai daidai ba, haka ya biyo wani mutum abin da yake so. To haka banu Isra'ila suka kasance, sun fahimci da abin da ake nufi, suke jan gindi, suna cewa hintatun fi sha'ara. To wannan kalmar ta kunshe wa Allah munin ladabi, ta kunshe wa Allah rashin kunya, kamar irin ta bayan da muka yi bayani. Suna yin wannan, fa anzalna, nan take sai muka saukar, alal ladina zalamu, akan wanda suka yi zaluncin, rijzan minas sama, wani azaba daga sama. Kako azaba ta taho daga sama, wa zai iya tare ta? Babu, sai ta dira inda Allah ya ce ta faɗo. Ina kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka dinga yi. Kwanan nan na ga ana faɗa a harka ta ilimin taurari, astronomy, wai akwai wani tauraro ya tunkaro duniya, ko wani ƙato mai ƙarfi ya to zai bugi duniya. Wai ana tsoron inda ya bugi duniyan nan za a iya samun matsala, da ana kallon wancan abin da ya taɓa faruwa, wannan abin da suka yi a Norway, in zuba science, aka tattara iri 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 na kayan abinci kala kala, wajen kala 2000, aka sa shi a cikin wani akwatu, aka shigar da shi wani dutse a Norway, aka ɓoye, aka ce zai kai shekara kamar 2000 bai lalace ba. Wai saboda tarihi ya nuna shekara wai miliyan 66 da ta wuce, akwai wani dutse da ya ɓantare mai nauyin, wato mai tsawon kilomita 15 da ya hankaɗi duniya. Shi ne wai da yawa kayan irin duniya wai da yawa suka mutu, suka lalace. Shi ne yanzu aka ɓoye a wannan dutsen. Ko bayan shekara 2000 'yan zamani suka zo, in wannan dutsen ya kuma dukan duniya, in kayan manya iri ya lalace, ya haƙo wannan. To kuma kowa zai gaya musu nan da shekara 1000 su haƙo, su ci gaba da shuka shi. Da Norway tana daga cikin ƙasashe wanda aka ce tana da kayan iri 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 da yawa na abin marmari da yawa. To sai da haka dai, a kaga nan su suna cewa wannan dutsen in ya daki duniya za a samu matsala. Ana faɗan girmansa da nauyinsa, a scientific suna faɗa scientifically cewa in wannan dutsen ya daki duniya za a samu matsala kowa da sauransu. To su kuma da suka yi wannan, fa'anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama. To kaga Allah ya aiko abu daga sama, sa iya tare shi, kamar da za mu gani nan gaba. An karanta musu at-taura, suka ce ta yi nauyi. Allah ce wa idh nataqna al-jabala fawqahum, sai aka ciro ƙaton dutse aka kawo kansu, aka ce khudu ma atainakum, ko ku tabe dutse ko ku karɓa at-taura, wanda ya bi muku. Sai suka fada ƙasa suna cewa sami'na wa asaina, suna cewa mun ji, mun ji, amma a zuciya an kullace ba asaina. Suna kallo shi ta gefen idanu. Mutanen da attaura babu sai da sun yi aiki da ta, da aka sa dutse a saman su za a danne su, a mutsike su, sannan suka ce sami'na tukunna wa asaina, su kuma tana zuciya. Allah ya tuna musu asiri a Qur'ani, suna cewa qalu sami'na wa asaina, tana ayar gaba za mu gani. Allah ya ce sai Allah ya saukar musu alladhina zalamu. Kuma duk ayoyin ka kula zaka ga duk wanda baya laifi, baya goyon masu bayan masu laifi, ko da musiba za ta saukarwa masu laifi, Allah ta'ala yana iya ware shi, yana iya taimakonsa ya cire shi daga cikinsu, kamar yadda yake ware bawansa a duk inda ya so ya ba bawansa kariya. Allah ka ba mu kariya daga gare ka. Shine can cikin addu'o'i zaka ji ana cewa la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen mu suke yi.
Ka duba irin wauta da ake wa Ubangiji a wannan zamani da sababbaki iri-iri, wanda in ba dan baiwar Allah ba, to da fa abin ba wannan zance ake ba. Allah ta'ala ta wa idh istasqa Musa liqaumi. Kuma ga wata ni'ima, lokacin da Annabi Musa ya roƙi Allah ya shayar da mutanensa, fa qulna idrib bi asaka al-hajar, sai muka ce daki wannan dutse da sandan nan naka. Wasu malamai sun ce dutse ne sananne a gurinsa, wasu kuma malamai sun ce kai ko yin dutse ne, amma tun da aka sa al, to wannan al ce ahdiyya. Fanfajarat minhu 12 ayna, yana dukansa sai idan ruwa 12 ta bubbugo. Qad alima kullu unasin mashrabahum, sai gashi kowace jama'a sun san gun da za su sha. Muka ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillah, daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a ban ƙasa kuna haifarwa da barna. Allah ya kiyashe mu. Amma a nan wasu malaman tafsiri kamar mai Jalalaini, Abdurrahman ibn Abi Bakr Suyuti rahimahullah, a cikin Jalalaini da aka ce alhajar, bi duba da wasu abubuwa na Isra'iliya, sai ya karfafi cewa huwa al-hajar alladhi farra bi thawbihi. Dutsen dama Annabi Musa ya san shi, shine wani dutse da ya taba guduwa da kayansa. Wani dutse ne ya taba guduwa da kayan Annabi Musa? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, ya yi rabo, sai wani ya faɗi wata kalma mara daɗi. Annabi alaihi salam ya ji haushi, sai yake cewa ba shi komai, an cutar da Musa da sama da abin da aka cutar da ni, ya yi haƙuri. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, me aka cutar da Annabi Musa da shi? Sai ya ce abin da ya faru, wata rana ne Annabi Musa a cikin Banu Isra'ila, wato ainihin a wata rana ne Banu Isra'ila suke tattaunawa akan Annabi Musa. Ya ce su Banu Isra'ila mutane ne ba sa ɓoye tsaraicinsu galibi. Za a zo bakin ruwa ana wanka da ƙato da ƙatuwa da yaro da yarinya, a yi tsirara, ba ruwansu. Annabi Musa alaihi salam kuma ya ce kana rajulan sittira. Annabi alaihi salam ya ce shi kuma mai yawan sutura ne, ya sa wannan, ya sa wannan, ba ya son abu ɓanga wato tsaraicinsa mughallad ko mukhaffaf. Sai wata rana Annabi Musa, Banu Isra'ila suke gulmansa, suke cewa abin da yasa baya zuwa yana wanka a cikin mutane, wai saboda yana da gwaiwa ne. Ka ji ba annabin Allah. Wasu suka ce a wai saboda yana da albaras, taban nan na kuturta, wai sa ba sa son ya, baya son ya bayyana jikinsa. Annabin Allah, sun yarda annabin Allah ne, amma ka ji abin da suke gaya masa. Sai da haka sai Allah yake so ya kuɓutar da Annabi Musa. Sai da wata ran ya zo jeji yana wanka, ya cire kayansa ya ɗora akan wannan dutsen, sai dutsen ya gudu da kayan. Annabi Musa yana fitowa zai ɗau kayansa, sai dutsen ya gudu. Annabi Musa ya biyo shi a guje yana faubi hajar, faubi hajar, dutse kayana. Bai san san da ya fito da ciki ta cikin mutane a hakan nan nasa ba, ba kaya a jikinsa. Shi kuma Allah sai yake kuɓutar da annabin Allah, suka ga jikinsa ba komai na wannan wato abin da suke faɗa na ƙarya, amma dai ai kaga sun cutar da shi. Sai da dutsen ya je inda ba kowa sai ya tsaya nan take. Annabi Musa ɗau kayansa ya sa. A riwayar Abu Huraira, Annabi alaihi salam ya ce ya ɗau sandan sa ya daki dutsen pam pam, ya mai duka bakwai, wa inna fil hajri nadaman min darbi, ai sai da dutsen ya shata. To shi kuma Allah sai yake nuna musu jikin annabinsa ba komai. To amma ana ai kaga an cutar da shi. Yanzu ko kai ne ka je wani guri tsaraicin ka ya bayyana, daga baya ka gane, sai ka daina zuwa gurin ma saboda kunya. Amma Annabi Musa cikin mutane ya biyo hakansa alaihi salam. Shine manzo Allah yake cewa an cutar da Annabi Musa. Allah yake cewa mu'minai, la takunu kalladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Anan cikin wannan jeji suna buƙatar ruwa, ka ji ‘yan gata, kai da zaka je ka yi bohol ka haƙa ko ka haƙa rijiya, su kawai suna zaune suka ce akan Musa ruwa muke so, ka ce Allah ya ba mu. Subhanallah, ‘yan gata. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ce nan ma ga dai sababi, ɗau dutsen nan, ɗau sanda ka bigi dutsen nan. Yana ɗauka ya daki dutse. Da Allah ya tashi sai fito da idan ruwa 12, ya san halinsu. Da an fito da idan ruwa ɗaya, to da wa'an za ce a kabila kaza ƙananan kabila ne, sai manya sun gama, a kabila kaza su za su dinga wahala kaza, duk si wannan tsiyar. Sai Allah ya fito da shi adadin asbab 12, adadin wannan idan ruwa ɗin nan suka dinga sha, kowa da tasu babu rigima. Ka kai kake zuwa ka haƙa bohol, amma su saboda gata da annabinsu a cikinsu, haka suke zuwa su ce a roƙi Allah, dandanan Allah ya bullo da ruwan. Kai da ka haƙa bohol ɗin ka samo, Allah ne ya azurta ka, Tunda sai da ya baka sanadin, sannan ya baka damar ka haƙa, ya baka kuɗin, shi ne ya baka dai shi yake shayar da kai. Ba ka da bambanci da wancan da aka daki dutse, in banda cewa shi ya zama mu'jiza ta Annabi Musa. Sannan wato ta fuska cewa duka kowanne Allah ne yake azurta shi. A lokacin ba wannan injin na haka dutsen, a lokacin ba injin haka bohol, saboda haka Annabi Musa shi ne ya daki dutsen ya fitar. Kai ma yanzu da ka samun, Allah ne da ya baka, ko kuɗin ka bayar, Allah ne da ya baka, Allah ne yake shayar da kai, dan shi ya riƙe maka ruwan, kamar yadda ya ce fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Mu ne muka saukan muku da ruwa daga sama, muka shayar da ku wani, muka ajiye muku wani a ƙasa, ba ku kike riƙe da shi ba. Domin duk ruwan da kake ɗebowa na ƙasa ba ruwan da yake na ƙasan na hakikan ƙasa ba ne, daga sama Allah yake saukar da shi, ƙasa take riƙe ma, ka ɗiba ka sha kai buƙatar ka. Allah ne yake shayar da kai duk ƙoƙarinka. Allah mun gode, Allah kai mana albarka. Saboda haka Allah ya ce istasqa Musa liqaumihi. Mu kuma namu annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana an yi tafiya, ruwa ya ƙare, ana ma yanka raƙuma, ana shanye ruwan cikin su, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Sai da na Umar a wata rana kai sun yi a yaƙin Tabuka, a tafiyar su a cikin Sahihain, sun yi tafiya a sahara, ruwa ya ƙare, ba ruwan sha. Sai Annabi alaihi salam ya aika Zubair ibn al-Awwam da Sayyidina Ali su je su samo ruwa. Da suka tafi wajen nemo ruwan, sai suka haɗu da wata mata, suka ce, "Baiwar Allah, ina za mu samu ruwa daga nan?" Suka ce sai ta ce, "Kun yi tafiya daga yau sai kun kai gobe yanzu kuna tafiya ku sami inda za ku ɗebo ruwan nan." Sai ta ce, suka ce, "Ba Allah, ki taimaka mana mana mu je da ke wajen shugaban mu." Ta ce to. Sai suka tafi da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana ɗauke da ƴan salaken ta katin katin, tana tsaki akan raƙumi. Sai Annabi alaihi salam ya ce to a kawo salkar. Aka kwance, sai ya sa hannunsa ya yi addu'a, sai aka dinga ɗiba. Duk wanda suka je yaƙin nan su wajen dubu nawa, baki ɗaya kowa ya da sha ruwan nan, mai wanka yayi, mai sha yayi, mai komai yayi, amma ruwanta bai ƙare ba. Aka ɗaure ta da ruwan ma ya fi cika sama da da. Manzo Allah ya ce a haɗa mata abinci, aka haɗa mata, aka mai da ita kan raƙuminta, ta tafi tana mamaki. Ta je garin su tana cewa ashe mutumin nan da ake cewa ɗan maka matsafi da ban taɓa ganin tsafi irin na yau ba, saboda an ɗebi ruwan an yi buƙata amma na ta bai ragu ba. Haka wata rana aka zo nan ma Annabi alaihi salam ba ruwa, aka ce ya Rasulullah, ba ruwa. Ya ce to akwai wanda yake dan guzurin ruwa? Aka ce eh, dan wane yana da shi. Ce ina yake? Aka kawo koko da ya haka da yatsan sai danna ya daga, sai ga ruwa yadda ka san bakin famfo ta tsakankanin yatsun ma'aikin Allah yana bulbulowa. Sahabbai su wajen 400,000 suka sha, suka yi wanka, suka yi alheri, suka yi duk abin da suke so, har raƙumi ruwan da ke fita ta cikin yatsotsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabbobinsa haka suka sha. Wannan ma yana cikin sahihai, wanda mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk da Allah ne yake azurtawa, amma duka hanyoyin kunkule sai da aka bi sababi. Manzo Allah sallama ba ta yi kawai ruwan ya sako ya ga ruwa ba, Annabi Musa ba ta yi ruwa ya sako ba, sai da aka ce ya bugi sanda, ya bugi dutse ya buga, kaga sababi kenan. Annabi alaihi salam ya ce a kawo ruwa, aka kawo ya haka da hannunsa kuma, kaga sababi kenan. Duk muna magana akan cewa duk abin da kake so Allah ya ma, ka tabbata kana buƙata, tashi ka nema, tashi ka bi hanyar da ya dace, kuma ka roƙi Allah ya sadar da kai da shi. Allah ta'ala ya ce muka ce da su kulu washrabu qad alima kullu unasin, kowace jama'a sun san mashrabahum, gabashan su. Mashrab ismul fa'i ismul makan ne, maf'al daga shurb. Kulu muka ce ku ci, washrabu ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah. Duk abin da ka nema ta halal Allah ya baka, ka ci ka sha kai buƙata. In baka ci ka sha ma ka saba wa Allah. Ka ci ka sha kai buƙata. Wala ta'qaw fil ardi, kada ku yi barna a ban kasa, mufsidina, kuna haifar da barna. Wani babban mutum a garin nan ya rasu, mai wadata ne, ya tsufa, saboda larurai sai aka hana shi cin nama. Sai yake ga wasu jikokin sai ya ce kai, ai ni dai nama ban da haushinsa, saboda Allah ya sa san da yake da dama na ci shi, na ci sosai, saboda haka yanzu ba damuwa dan an hana ni cin sa. Sai kai ma kana da dama, Allah hore ma ka ci kafin sa hana ka. Muna fata Allah ta'ala ka sa hana mu. Allah ka hore mana, Allah ka wadata mu, Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu arziki mai amfani, kuma ka sanya albarka a ciki. Ya Allah, ka yi mana maganin dukkan damuwoyin ƙasar mu da dukkan damuwoyin ƙasashen musulmi. Allah ka karɓa azumin mu.
Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya jikan iyayenmu, ya jikan malamanmu, Allah ya anshi addu'o'i mu, biya bukatunmu na alkhairi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.